Na addinin Kiristanci bai koya mana da cewa ga wasu kalmomi da za a faɗa game da wanda ya rasu ba. Amma dai muna da lokaci da za a bayar domin shaida, a ce idan ko abokan shi suna da wata shaida a kan shi, ko iyalinsa, ko kuma ikkilisiya kanta, wato inda ya rayuwa. Zai zama da wuya mutum ya rasu a tambaya ka ji mutane sun miƙe sun ba da mummunar shaida a kan shi, ko da yana da mummunar shaida shi. Amma kalmomin da za a faɗi na biznewa, ƙasa zuwa ƙasa, ƙura zuwa ƙura, toka zuwa toka. So, addinin Kiristanci bai bambance cewa wancan in musulmi ne ga abin da za ka gaya mishi a lokacin da ya samu rasuwa ba. Ya tabbatar bisa ga Romawa Sura 12 aya 14, mu taya masu farin ciki farin ciki, masu kuka kuma mu taya su kuka.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Reverend Matthew Ali Danjuma, ni ne Reverend in charge na Ikkilisiyar ECWA Bishara Hausa Number 1 Kano. To, bisa ga addinin Kiristanci, rai guda ɗaya ne, da ran Krista, da ran wanda ba Krista ba, da ran wanda yake a ɗarika, bari mu ce ko Protestant ko Catholic, a gurin Ubangiji duka ran nan guda ɗaya ne. So bai bambanta yadda za a yi gaisuwar wanda yake Kirista da wanda ba Kirista ba, ko wanda yake da wata ɗarika da wanda ba wata ɗarika ba. So bai bambanta gaisuwan ba. Iyakacin abin da zai bambanta shine wanda yake Kirista, wanda yake an tabbatar da bangaske shi, ya tuba, ya furta imanin shi ko kalmar shahada ta Kiristanci, so za a sa mishi kaya kamar yadda wannan yake a jikina, sai a je a yi jana'izar shi da shi. Wanda kuwa shi ba a tabbatar da tuban shi ba, so idan an tashi ba lallai ne a sa mishi kaya kamar wannan ba, zan sa personal kaya nawa sai a je a bizne shi. Amma kalmomin da za a faɗi na biznewa, ƙasa zuwa ƙasa, ƙura zuwa ƙura, toka zuwa toka, kamar yadda aka yi wa wancan wanda an tabbatar da ya faɗi kalmar shahada, haka wannan ma shi ma za a yi mishi, babu bambanci.
Ta ya za a bambance mabiyin addinin Kirista da ya karɓi kalmar shahada da bai karɓa ba?
Ta inda ake bambancewa shine duk mutumin da ya rasu akan je a bi rijista. In an bi rijista na list na sunaye, so duk wanda sunan shi yake a kai, dama an rubuta sunan shi da ranar da ya karɓi kalmar shahada, saboda haka za a ce to wannan ya karɓa. In ba sunan shi kuwa, so za a tabbatar da cewa wannan bai taɓa furtawa ba.
To wanda ya karɓa kuma, wanda aka haife shi kuma a cikin addinin, a ran da aka haife shi ake rijistar ko yaya?
So a cikin addinin Kiristanci babu gado na addini. Kowane mutum idan an haife shi ya yi girma, za a nuna mishi cewa to Kiristanci ba a gado. Dan an haife ka a gidan Kiristoci, sai kai da kanka ka furta karɓar kalmar shahada Kiristanci sannan ka zama Kirista. In baka karɓa ba, so kai ba Kirista ba ne.
To za kuma a ci gaba da rayuwa da
Za a ci gaba da rayuwa da shi, ba za a ce a'a ba za ka zauna ba. Ko yana zuwa coci za a ci gaba da rayuwa da shi, amma ana nuna mai to fa baka yi furci na karɓar imani na Kiristanci.
To ga wanda yake kuma ba addinin Kirista yake ba, ko musulmi ko wani addinin, shi kuma mai addinin Kiristanci ya ce wajen miƙa saƙon gaisuwa ko.
So addinin Kiristanci bai bambance cewa wancan in musulmi ne ga abin da za ka gaya mishi a lokacin da ya samu rasuwa ba. Ya tabbatar bisa ga Romawa Sura 12 aya 14, mu taya masu farin ciki farin ciki, masu kuka kuma mu taya su kuka. So Krista in musulmi ya mutu zai je gidansa, zai gaishe shi, ya ce ya aka yi da haƙuri, Ubangiji Allah ya yi ta'aziyya, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da juriyar rashi. Wannan kalmar haka Krista zai je ya gaya wa musulmi a lokacin da aka yi mishi rasuwa. Haka in Krista ma ya rasu, abin da zai je ya ce kenan, Allah ya ba da haƙuri, ya ba da juriyar rashi, ya ba da ta'aziyya. Wannan shine kalmar da Kiristanci ya tanaza domin dukkan wanda ya rasu.
Me yasa addinin Kirista ake ɗaukar lokaci kafin a yi jana'izar mamaci?
So wannan ba koyarwa ce bisa ga littafin da Kirista suka yi imani da shi, wato Bible ba. Amma al'ada ce waɗansu suka ɗauka da yake suna yin akwatu. So kafin su je su yi wannan hidima na akwatu, kafin kuma su gaya wa danginsu, domin al'adarsu In aka yi mutuwa, wani babban biki ne za a yi. So akan ajiye gangan jiki a mutuware kafin su je su yi shirye-shiryen taro da za a zo a yi wannan gagarumin biki. Amma a mu Hausawa Kiristoci ba mu juri wannan mu ajiye gangan jiki har wani lokaci ba. In ma za a yi, in mutum ya mutu misali da daddare, to da safe za a je a yi akwatu, zuwa rana za a je a kai shi a bizne shi.
Wato al'ada ce wannan, ba addinin Kirista.
So wannan al'ada ce, ba koyarwa addini ba ce.
Sai a ga wasu lokutan kamar yadda kuke jana'iza ana kashe kuɗaɗe a masu nauyi. Shin wannan shi ma al'ada ce ko?
Gaskiya wannan ma ba koyarwa na addinin Kiristanci ba ne. Kiristanci bai ce ka kashe kuɗi a lokacin da za a yi jana'izar mutum ba. Domin kuɗin da za a kashe ya isa a tallafawa marayu da gwauruwa da aka bari ko kuma mai gidanta da aka bari. So wannan ba koyarwar Littafi Mai Tsarki ko addinin Kiristanci ba ne. Mutane suna yi ne don saboda suna ganin in sun yi haka kamar wata karramawa ce, amma ba koyarwar addini ba ne. Koyarwa na addinin Kiristanci bai koya mana da cewa ga wasu kalmomi da za a faɗa game da wanda ya rasu ba. Amma dai muna da lokaci da za a bayar domin shaida, a ce idan ko abokan shi suna da wata shaida a kan shi, ko iyalinsa, ko kuma ikkilisiya kanta, wato inda ya yi rayuwa. So ana so ikkilisiya da abokan shi su faɗi wata rayuwa tashi da ya yi. So amma babu wani tanaji da za a ce ko ya a faɗi wasu mugayen ayyuka, domin zai zama da wuya mutum ya rasu a tambaya ka ji mutane sun miƙe sun ba da mummunan shaida a kan shi. Ko da yana da mummunan shaida, za ka ji dai kyakkyawa za a faɗa. So amma ba wani tanaji da aka yi da aka ce Bible ya ce da mu ka faɗi abin da mutum yake mai kyau ko kuma mara kyau. Babu wannan tanadin, domin wannan hukuncin sai an je tsakanin Allah ne da kuma mutum.
AMC Hausa, hasken al'umma.